Ga takaitattun labarai daga Dala 360. 'Yan majalisun dokoki a jihar Filato waɗanda kotun ɗaukaka ƙara ta ƙwace kujerunsu sun lashe takobin komawa bakin aiki a ranar Litinin. 'Yan majalisun jam'iyyar PDP 16 da kotun ɗaukaka ƙara ta ƙwace kujerunsu ne suka lashe takobin ci gaba da aiki daga yau Talata. Kotun ɗaukaka ƙara ta ƙwace kujerun nasu ne bisa hujjar cewa jam'iyyar tasu ba ta da halastaccen shugabanci da zai tsayar da 'yan takara a zaɓen shekarar 2023. Ƙungiyar dillalan masu sana'ar bola jari ta Najeriya ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta ba su lamuni mai sauƙi domin faɗaɗa harkokin kasuwancinsu. Dillalan na jari bola sun kuma buƙaci gwamnati da ta yi duba kan hukumomin tsaro da su daina musguna mambobinsu. Shugaban ƙungiyar Alhaji Aminu Hassan ne ya yi wannan roƙo a taron masu ruwa da tsaki da ya gudana a babban birnin tarayya Abuja. Gwamna Uba Sani na jihar Kaduna ya ce gidauniyar Qatar Charity Foundation na shirin gina gidaje guda 500,000 ga wasu marasa ƙarfi a ƙaramar hukumar Chikun da ke jihar Kaduna. Sani ya bayyana haka ne a lokacin da ya kai ziyarar duba yadda aikin samar da gidajen ke gudana a Sanabil a ƙaramar hukumar, inda tuni aka gina gidaje guda 100 a ƙarƙashin shirin. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. In an jima da misalin ƙarfe 1 akwai cikakkun labarai. Za ku iya bibiyar mu a shafukan sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Karin maganar mu a yau cewa yake, da sake an bawa mai kaza kai. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, sai wacce ta tattara mana labaran, Basma Abubakar Yankaba, Umar Ishaq Umar Sharaɗa har kullum shi ke sada mu da ku. Sai ni da na karanto, Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.